Wani gaya muku a gaban mu fa yaro ya zo yana cewa shi yana roƙon Allah kar a yi, a gane, amma idan aka yi zai fito, amma kuma sata zai, saboda yana jin tsoron ya sata, ya ce yana roƙon Allah kada a yi don kada wai ya zama ɓarawo, amma in an fito tabbas ya ce zai fito ya sata. Yaro na ya shiga keke NAPEP zuwa kasuwa, wallahi akan hanya ya dan mai keke NAPEP ne yake nuna masa wani shago, ya ce in an fito zanga-zanga za mu kunna ma wannan gurin wuta. Wallahi yanzu wannan shine zaka zo kai ta zagin malamai, za su kunna ma gurin fa wuta yake magana, saboda ya tsani mai wannan kuɗin. Da wannan idan ka kasa kashi uku da masu fitowa, kashi biyu da wannan abin suke fitowa. To kashi ɗayan kuma kafin ka tada zanga-zangar ne kake da control. Idan ka riga ka tada ita baka da control, ba don ba wanda zaka ce masa Allah ya koma. To irin waɗannan abubuwan su ake jin tsoro, ake cewa kada a fito. Wani kuma ya zo yana gaya mun wai sun yi mitin akan za a yi, amma soja da uniform ɗinsa yana gaya musu ai gara ku fito, saboda kamar sun goyi bayan su kenan. Shine sai na ce masa to shine kuma za a sa ya harbe ka. Command ne, umarni za a bashi, kuma bai isa yi ba, ba zai yi ba. Na ce wallahi in ta turke wallahi shi za a sa a harbe ka, kuma dole ka je ka gaya ma Allah akan me ka mutu. Shi yasa jiya na ce ka yi zagin da za ka yi, ka faɗi abin da duk za ka faɗa, amma ba za ka ƙi gani ba idan wani abu ya faru. Amma shawarar da zan baku ku matasa, talauci ba shi ne hauka ba. Hasali ma lokacin Allah yana kawo talauci don ya jarabci ɗan adam. Amma Allah ya buɗe ƙofofi na samu, ya buɗe ƙofofi na nema. Babban abin da yake cutanku, kuna da girman kai. Bari in baka misali da kaina, ko da na faɗa a can university, a cikin university na faɗa, na ce da gangan na saka wannan rigar na je wannan taron, da gangan wallahi na saka ta, kuma yanzu ma da gangan na zo da ita nan. Kai baka san ni ba to. Duk mutumin garin nan kowaye da yake amfana da karatuna bai san yadda aka yi ne karatun ba, wallahi bai san inda na je ne karatun ba. Duk mutanen da suke amfana da karatun nan ba wanda ya zauna a inda nake. Na zauna a inda tsutsa take fita daga 'yan yatsuna, wallahi billahi. Na zauna nan ɗina sai an shafa min man grease saboda kuɗin gado da yake cizo na a wurin kwanciya. Na kwanta a inda sai an ɗage ruwan sama muke kwantawa a kan itace. Baka san ni ba. Wannan wahalar ta sa ni na koyi sana'o'i iri daban-daban. Shi yasa na nuna musu na ce wannan yanzu zan iya shiga ɗaki kuma in ɗinka wannan rigar in fito in sayar maka. Ka zo tun da aka haife ka a gidanku, a garinku yawon banza kake, duk abin da ya zo na wahala kai ba za ka iya ba, kai ci ma zaune ne. Saboda haka daga an yi ihu an ce ko shiga wuta ne za ka zo kai jonin. Haka ne. Duk wanda yake da aikin yi yake da shago yana da wuya yanzu ya zo ya yi jonin ya ce za a fito a yi wannan abu. Wala ba zai fito ba. To kai ne mai zaman banza da ka zo ka gama zaman banza shekarar ka 20 kana ihu kana cewa a zo a yi, ka yi rubutu a Facebook, watakila ma wayar da kake rubutu satar ta kai, ba ma da kuɗin ka saya ba. Ba mamaki kana zaman banza irin wannan. Akwai gonakai, akwai dako a nan kan tudu, akwai tura kuskus. Kuna kallon mutane za su fito wasu daga jihohin can, ba zan faɗa ba saboda kada ku zama kuna abin nan. Wani zai zo garin nan yana sayar da gauta, kana ce masa wawa. Kuma da kyar kake samun kuɗin da kai za ka fito da shi ₦5 ko naira 10 ka sayi gautar ya karɓa ya soke. Bayan ya gama ciraninsa ya tara kuɗi ya bar muku garin ya je can ya noma, kai kuma kana nan kana zagin sa anan. To ire-iren kuku su ake so a kashe. Wallahi ire-iren ku idan an zo an harbe ku ba shikenan ba. Kuna son ku ji daɗi, ba za ku yi karatu ba, ba za ku yi sana'a ba, duk abin da ya taso ba za ku abu daɗin ba. So saƙon da nake ba ku shine irin waɗannan hanyoyi ya kamata ku ajiye su, ku kama hanya guda uku. Na ɗaya, ku tsaya ku yi ilimi. Idan ba haka ba wallahi za ku zama bayi. Haka kawai wasu za su sayar da ku su karɓi kuɗi. Yanzu shi wannan ya ce zama ɗaya ma ina jin miliyan 40 aka bashi. Kai nawa aka baka? Kaga fito kana ihu, kana zagin malaminka, kana zagin duk waɗanda suka ce ma kar ka fito, kana zagi. Kuma kai ka san wanda zai ɗauki wannan kuɗin ya bashi, to yana da mafakar da zai bashi. Kai ihun ka banza ne. Na ga ya kamata ku je ku saurari hirar da shi Adamu El-Hikaya din yayi da mutumin, ku ji. Ya kamata ku saurara ku ji. Don na ga Dr. Garkuwa ya yi comment ɗazu a cikin university. Ya nuna cewa kawai wata kullalle ne ce wadda ake son a ingiza ku. Idan kun ingizu, don ariyar da aka ce ma a je a yi zanga-zangar inda suka fi ƙarfi, to su ne zuciyar arewa. Yanzu duk Boko Haram ɗin nan da kuka sha, tattalin arziki na kasuwanci ya karye, duk bai isa mutane ba, sai an cusa muku wata musiba kuma ta daban. To idan mutum yana jin zai fita, to ya fita, amma idan an kashe shi ko an karya masa kafa, ko in ya isa wajen Ubangiji, ya tanadi amsoshin da zai ba mu Allah akan me ya mutu. Ni ba zan hana ka ba wallahi, amma iyakaci in gaya maka illolin ne. Shi yasa jiya na faɗi wasu illolin. Idan kaga za ka iya mutuwa ko kaga za ka iya fitowa, ka je ka yi wannan al'amari. Idan mutuwa ta riske ka ko wani abu, an kama ka an kulle ka, to bai kamata iyayenka su zo su damu hankalinsu sai an ji an ɗauko ka ba, don duk abin da zai faru kenan. Amma kuma ban hana ka fita ba, ban hana ka fita ba, amma in shawara ta za ka bi, to kai kar ka fita. Kuma ka ce za ka fita, to ka fitan. Amma abin da aka abin nan ɗinka shine, ni kuma ka zage ni ka ce an bani kuɗi. Ya abin da za ka faɗa kenan. Ni kuma ka je kai ta zage na ka ce saƙo ya iso wajen malam. Iyakacin abin da za ka yi kenan. Kuma wannan ma fa da ka faɗa, kar ka yi tsammanin ba za mu haɗu da kai a gun Allah ba. Za mu haɗu wallahi. Za mu haɗu da kai a gun Allah. Amma ka jiye ma kanka tausayi a madadin irin waɗannan abubuwa. So gaskiya ku nemi aikin da za ku yi, ku tsaya kuma ku yi, kuma ku daina rena wai sana'a. Ku daina rena sana'a, kuma ku daina rena abin da addinin ku ya koya muku. Ku yi ilimi, ku yi addini, ku yi sana'a. Da wannan ne ƙasashen duniya duk suke ci gaba. Amma ba da tarin irin waɗannan shiririta da ake ta yi ba. Don haka za mu tsaya mu gani. Amma muna roƙon Allah kada ya tada fitina a ƙasar. Saboda idan fitina ta tashi, to wattaqu fitnatan ne la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ba kadai waɗanda suke zalunci take samu ba, kowa ma za ta iya samun sa. Shi kuma shugabanci ita ce gwamnati da ta jiha da ta jihohi da ta tarayya da 'yan majalisu, sanatoci, su ji tsoron Allah su sarrafa arzikin ƙasar nan akan inda ya kamata, domin kowa ma ya zauna huta lafiya. Idan aiki ne za a ɗauka, a yi cancanta.
Idan arzikin ƙasa ne, a raba shi bisa adalci, bisa doka, a yi ma al'umma abin da zai yi, a kawo mata hanyoyin sauƙi, saboda zuciya tana karkata inda ake kyautata mata. Yanzu duk wannan fushin saboda ba a kyautata ba ne akan mulki. Da gwamnati ta kyautata, da labarin nan ma ba shi ake ba, wallahi da ba shi ake ba. To su karan kansu azzalumai ne, azzalumai ne, nan ba haka ya kamata su yi wa mutane ba. A ce an baka ma abinci ka raba ma al'ummarka, ba za ka raba ba. Wannan fa baya cikin bajet ɗinka, gwamnatin tarayya ta ba da ka raba wa mutane. Kana gwamna a jiha, an baka abun kuma ka ƙi ka raba. Kuma wace barazana za ka yi wa talakawanka? Wani alheri ka zo musu da shi? Ba abin da yake yaƙar ɗan adam ya tayar masa da hankali kamar ya rasa abinci, yana jin yunwa. Idan ya ƙoshi, nan ne za ka yi magana da shi ya fahimta. Amma idan baya ƙoshi, yana cikin tashin hankali, ko ka yi magana ba zai fahimta ba. Sannan yunwa da talauci su suke rikirkita kwakwale, kuma yunwa da talauci su suke sa wani yana ganin ya yi asarar ransa ko da wuta zai shiga. Wallahi malam, maganar hanya ko wani abu daban, idan baka ƙoshi ba ko ganin hanyar ba za ka yi ba, sai dai kai tuƙi cikin duhu, daga ƙarshe rami za ka faɗa. Amma in an baka abinci ka ƙoshi, ko ba hanya ka san inda rami yake, za ka tsallaka. To abincin aka riƙe, kuma wala Allah so ake a ƙuntata wa mutane, a ƙuntata wa mutane kafin 2027 ta zo, sai a ɗauko kila a yi amfani da wannan, sannan kuma ku sake miƙa wuya, a sake sabon zubi. A bai wuce hakan ba. Duk wanda ya ƙi rabawa za ka samu wannan abin yake son ya yi. Ka ƙi rabawa mutane abinci, wannan abin yake son ya yi. Sai lokaci ya zo a samu wasu munafukai, su kuma su ne 'yan zaƙin baki, su rinka fitowa su ce ai an yi kaza, an ba da kaza, ba su da gwani kamar wani. Shi ma kuma a cikin wahala yake mai wannan surutu. To kaga kenan idan wannan ne, lallai ba ka da kishin al'ummarka. Abinda kawai kake da shi shine kanka kake kishi, kuma baka ji tausayin al'ummarka ba. Sau ku rinka saka basira cikin al'amura. Nan za ku zo yanzu dan da 'yan shekara ɗaya ko biyu za ku fara fitowa, yawanci masu kai ba hula ɗin nan suna cewa sai kayi. Ya yi ai tunda ya kashe babanka da yunwa. Akwai kisa indirect wanda shugabanci yake yinsa. Indirect ne, ba directly ba. Indirect yake kashe mutane. A yanzu wannan kidnappers ɗin da ake yi, talauci ya saka wasu sun ɗauki makami suna kashe mutane, suna karɓan kuɗi a hannunsu. Ai kashe mutane ake indirect, ana kuma da abin da za a yi, amma ba a yi ba. So saboda haka dole ku zama cikin hankali, ku zama cikin nutsuwa, kuma hanga ma kanku mafita. Ni yanzu me ya rage dan na mutu? Shekaru na nawa? Shekaru na da yawa. In ba ka son naka shekarun ma ka bani su ka ƙara mu, saboda ka zama saurayi, ni kuma in zama tsoho. Kowa ajalinsa yake jira. Ba wani shekaru da za ka rage Allah ya rage maka ko ya ƙara maka. Saboda haka ko daga gani na kasan na daɗe a duniya, na daɗe. Ko shekara nawa ka jibga mu, yanzu me ya rage? Na dawo da ciwon kafa daga Saudiya. Likita ya zo wai bana fita exercise. Na ci haba malam, duk dawafin nan da na je ne ta bana fita exercise. Ai ba maganan exercise ba ne, kai dai kawai kafata tana ciwo. Ma maganan bana exercise ba masu ba ne.
Na ce sai dai shekaru, su kuma ba bari na za su yi. To ya fara ce mun karkaci jan nama. Na ce to a cikin nama wanne ne fari? Tunda shi wannan abin nan ja ne, wanne ne baki? Aka ce mun sai dai in ci kaza, amma kazar ma kada in ci da fatatta, saboda a nan ne wajen samu lafiya. Na ce ai na yi lokacin da na ci jan nama na kuma ci kazar da fatatta, amma ba abin da ya faru. Na ce ka gaya mun gaskiya likita, kawai ka ce na tsufa, ba wani magana wallahi. Kawai ka gaya mun gaskiya, ka ce kawai na tsufa, shine gaskiyar magana. Kuma na yi kusan mutuwa. Bai wuce wannan ba. Yanzu kun ga dole ta sa wai Dangote ya fito yana wata magana ko? Wanda kuma duk idan kun kula arewacin ake yi mahasada. Wallahi idan kun kula, kai gara fa ku shiga hankalinku fa matasan nan. Wallahi ku shiga hankalinku, ku fa ake yi ma. Yanzu iri na irin retired ko? A nan babu retired. Iri na irin sauransu retired. Mai ya rage? Kai ne kake da sauran aiki a gabanka. Kai kuma ba za ka ci nasara ba sai ka haɗa abubuwa guda uku. Dole ka yi ilimi, dole ka yi addini, dole kuma ka yi sana'a. Idan ba waɗannan ka riƙe ba, to sunanka bawa a nan gaba kaɗan. Ka duba dai yanzu wannan mutumin, don Allah yanzu wannan matatar da ya yi, mutum nawa zai sama ma aiki tsakani da Allah? Amma aka samu masharranci yana cewa man da ake tacewa bayi da kyau. Kuma aka je aka yi gwajin, aka samu nasa ya fi ma wanda ake shigowa da shi kusan da sau 10. To me kenan? Kuma za ka iya samu da wani munafikin ɗan arewa za a yi wannan aikin. Da wani munafikin ɗan arewa za a yi. Ga wani ya zo, ni ban san me yake ba a majalisa, amma an ce an ƙwace mukamin da aka bashi, kuma shugaban jam'iyya ma ya ce a kore shi ya fita daga jam'iyyar ya je ya shiga kowace jam'iyya. Amma magana ɗaya ce ake ta zarginsa da ita, ya ce an rufe shugaban ƙasa bai san abin da ƙasar take ciki ba, ba a barin su su gan shi. Yanzu wadda yake son ya muku yaƙi dan arewa an cire shi, kuma kuna zaune. Akwai Abdul Ningi, na faɗi sunan saboda kowa ya sani, ya fito akan wasu bajet da aka yi saboda an cuci arewacin Najeriya, aka yi suspension nashi. Na wata 3 kar ya taka majalisa. Mai arewan suka yi? A shi ne yanzu za a zo ana ta yaudarar ku da wasu abubuwa. Wallahi tallahi kowa ya shiga hankalinsa. Wannan yunwar yawa, wannan abin da ake ta ɗanɗanawa mutane, an ba da abin nan an ƙi araba, an yi wane ne, duk da manufa ne. Wanda ya ƙi rabawan akwai abin da yake nufi da ku. Lokaci zai, tunda ba a zuwa lahira da shinkafa. Yawa, amma za a iya yaƙin zaɓe da ita. Ko ba za a yi ba? Za a iya yi. Bayan ta murmushe ta zama abin da ta zama. Kuma za ka samu duk gwamnan da ya wannan a cikinku aka haife shi, a cikinku ya girma, amma yanzu ya rabu da ku, ya zama munafuki, ya tafi can ya haɗa kai da waɗanda za su cuce ku. Har in an taɓa kai can, har in an taɓa kai can, har shi kenan. Da haka har lokaci ya zo ya wuce, ka samu wasu yara waɗanda ba su san me suke yi ba, ka ba su 3,000 ko 10,000 su shiga rediyo su yi ta faɗan abin da suka ga dama. Allah ba zai bari ba. Talauci kuma wallahi shi yake raga-raga da al'umma. Yadda annabi ya nemi tsari da kafirci, haka ya nemi tsari da talauci. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Masu magana suka ce talauci ya ce zai yi tafiya wani gari, sai kafirci ya zo ya tsaya ce khuz fadhhab ma'i, ya ce ka ɗauke ni mu tafi tare.
Saboda daga talauci ka kama mutum, to ba inda zai shiga, zai shiga wajena ne sai ya zama kafiri. Saboda haɗe suke wallahi. Shi za ka ga yanzu akan wannan wani zai iya maganar da zai kafirta, amma talauci ne yake cinsa da baƙin ciki da damuwar da ta ishe shi ya fito, kuma da gangan aka fusata shi. Ni gab da yawa ina akwai wani littafi, ni ban san wai ɗan tsinken da kare na shi yake tsole ma idanu, amma da Hausa aka fassara shi, na Turanci ne. Alexander na Burtaniya aka ce shi ya rubuta akan democracy. Ya ce idan ka zo kamfen, ka rinka gaya wa duk talaka, ka rinka gaya musu abin da ya fi damunsu, sai su baka wuya. Zan muku hanya, zan gyara ilimi, ha gane, za a yi kaza da kaza. Sai ka yi kana can gefe da bakin wandonka kana ingiza shi, cutarka kuma zai. Ya ce idan ka riga ka kama su ka hau mulki, ya ce to ka saka takalmin ƙarfe ka taka wuyansu. Ya ce talaka ba a ba shi jin daɗi, sai ya sha wahala yake miƙa wuya. To shine ake ba ku wahalar yanzu don za ku miƙa wuya. Nan gaba kaɗan za a fito da waɗannan tallafe-tallafen. Za ka ga ko malami ya yi magana, wani sai ya zage shi ya ce mai malam ɗin ya bamu, an ba shi kwanon shinkafa biyu ne. Kai da kake cewa kada a yi, to nawa ka bamu? Shi kenan, kai ma ba ka da amsa. Ka hanga masa wahala ne amma bai gani ba. Amma lokacin da muka zo muna cewa Najeriya sai Allah a nan gurin, ai dariya kuka yi ta mana. Yanzu za ku ce Najeriya sai shi? A don me za ka dawo wajen Allah yanzu kan? Ai kana da gwani, ai kana da gwani, ai sai ka faɗi gwaninka yanzu. Najeriya a da gangan kake, ka faɗi gwaninka. Najeriya wa za ka ce? Ba ga irin ta ba. Mu ta can tun da can muka ce maka sai Allah, ka ce baka yarda da mu ba. Yanzu sai ka ce sai gwaninka, gwaninka kuma ya taka, an karbi ƙasa. Ba ƙasar kaɗai aka karɓa ba, har da 'yan ƙasa. To ku farka. A wannan gurin na gaya muku, na ce a zo a yi siyasar keke da keke, nan ma kuka yi watsi da ni. Ina gaya muku, tunatarwa nake wallahi. A nan na ce a zo a yi siyasar keke da keke, duk wanda ya zo yana neman mukami mu zauna da shi da hukumar zaɓe da lauyoyinmu da komai, a yi rubutu me za ka yi mana. Kudancin da kuke ganin ana ta musu haka suke, ku kun zama yuyuyu, ba haka ba ne? Kuka yi watsi da ni, ba wanda ya ce mun uffan, har yau ba wanda ya mun magana. Su kuma agreement ne, zo ka sa hannu, ministoci nawa za ka bamu, mukamai da za a raba ministocin a kai, muna son kaza da kaza ne, ka yadda? Ku abin da kuka iya tila ƙuri'a, ba ku san sakamakonta ba. Ka dangwala? Eh, na dangwala. Ka dangwalo? Wallahi billahi malam. To ku faɗaka. Wallahi idan akwai waɗanda za su taya ma wannan al'umma idan siyasar ta zo, ku yi haƙuri idan sun gaya muku ku yadda a zauna da duk wani ɗan takara ga abin da za a yi. Idan ba za ka yi mana ba, za mu janye zaɓenka. Kama ka riga ka yi, ka karbi atamfa, ka karbi wata riga mai hoton wani, ka saka ita kake yawa, an baka sandar taliya guda ɗaya, an baka indomin, sabulun ma an hana ka ɗan Najeriya sai ɗan Kamaru. Da shi ne za ka zo yanzu wace magana za ka yi? A yanzu sai a tsaya kawai a garu. An riga an kuskure. Ba za a daina wannan ba in ba a yi sa'a ba sai bayan shekara 4. A lokacin har kwabban da za ka yi duk kwananka na duniya sai da muka gaya maka kwabban da za ka samu. Tun fa ana cewa a baka 5,000, Suka ga abin yanzu mutane sun karɓa, aka dawo 2,000, aka dawo 500, sai aka dawo ana cewa je ka jefa ka dawo, kai zero ne yanzu. Kuna ta dariya, wallahi za ku sha wahala in dai ba ku gane ba, in dai ba ku faɗa ku ba, wallahi za ku sha wahala, za ku sha wahala. Kuma ana kai, ana kai. Wanda ka bashi amana, ka aminta da shi, kake ganin kamar abun nan ne, baya zai juya maka, saboda ya canza abokai, ya canza.